Wannan tauhidi da shine Allah yake karɓar aikin bawa, kuma da rashin sa ne Allah yake watsarwa da bawa duk abin da ya aikata. Duk abin da za ka yi a duniya, komin yawansa na ibada, sallah ne, azumi ne, zakka ne, kyauta ne, ko ma menene, in baka da tauhidi Allah ba zai karɓa ba. Mu kula da kyau ya ƴan uwa, akwai kafiran da sun fi da yawa daga cikin musulmai kyauta, amma Allah ba zai karɓi kyautarsu ba. Akwai kafiran da da yawa daga cikinsu sun fi da yawa daga cikin musulmi gaskiyar magana, amma a banza. Akwai kafiran da da yawa sun fi da yawa daga cikin musulmai kyakkyawar mu'amala ta mutum da mutum, amma a banza. Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Duk abin da suka aikata zan tattara musu kayansu a ranar lahira in mai da shi ƙura, sannan in sa iska ta kwashe. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna 'adhabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri al-haqq wa bima kuntum tafsuqun. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Allah ya ce waɗannan duk taron tsintsiya ne ba shara, duk abin da suka aikata ba ruwanmu da shi. Daka in kana so ka yi sallah Allah ya karɓa, in kana so ka yi azumi Allah ya karɓa, in kana so ka yi kyauta Allah ya baka ladan kyauta, in kana so ka bi iyaye Allah ya baka ladan bin iyaye, in kana so ka zauna da maƙota lafiya ka ci moriyar hakan, to dole ne sai ka yi tauhidi, sai ka ƙulla alaƙa tukuna da Allah. Kyakkyawan misali wanda hankali zai fahimta shine, mutum ne yake da kuɗi yake so a ajiye masa, ba kawai zai ɗebi kuɗinsa ba ne buhu-buhu akwati-akwati ya kai banki. Me farkon abin da zai fara yi shine ya je ya buɗe account. Da yanzu za ka ɗauki kuɗinka buhu-buhu akwati-akwati a daka a daka ka je kai ta miƙawa banki suna karɓa suna ajewa, amma fa baka da account a bankin. To ka sani ranar da za ka karɓi kuɗin, in ka zo ka ce a bani kuɗi, abin da banki zai ce maka wane kuɗi? In ba kai wasa ba da duka da ihun ɓarawo za ku rabu da banki. To da haka Allah yana ajewa bayi ayyukansu ne, amma sharaɗin kafin ka bashi ajiya ya aje, to sai ka buɗe akawun a wajensa. Me akawun ɗin? Shine tauhidi, ka yadda shi kaɗai ne, ka bauta masa shi kaɗai, kada ka haɗa shi da kowa, kada ka sanya masa kishiya. To wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake kiran mu zuwa gare shi a matakin farko. Zaka samu da yawa daga cikin mutane sun buɗe akawun amma ba su yi ajiya mai kyau da yawa ba. Amma ko shakka babu dai in za a binciki banki, za a binciki suwa ke da akawun, akwai su a ciki. Amma akwai da yawa daga cikin mutane da suke da kuɗi amma ba su da akawun a banki. Da haka waɗannan banki bai san da su ba, banki ba zai aje musu komai ba, ranar karɓa ba za su ɗauki komai a banki ba. To haka nan idan mutum yana da kyakkyawar aƙida, ko da yana da gajiyawa da kasawa ta fuskar kyawawan ayyuka, to Allah Maɗaukakin sarki ya san da zamansa, yana cikin list ɗin masu bautar Allah. Sai dai ya rage masa lalacin da ya wajen ayyukan alkhairi, sai ya samu lada ba mai yawa ba. Idan ku ya dage ya zage dantse bayan buɗe akawun da ya na tauhidi tsakaninsa da mahalicci, kuma ya yi aiki na ƙwarai, to sai ya ci gajiyar ayyukansa da ya yi da kuma kyakkyawar ajiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa sakamakon kyakkyawar aƙidarsa. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu sani tauhidi gagarumin al'amari ne. Shine farkon abin da Allah yake buƙata daga bayi su yi kafin ma su yi sallah, kafin su yi azumi, kafin su yi zakka, kafin su yi hajji. Shi yasa ya ce fa'alam an ilimi ba sani na jita-jita ba, sani na kan titi ba, domin ibadar Allah ta fi ƙarfin a tsince ta a titi. Duk wani abu mai mahimmanci ba tsintarsa ake a titi ba, zuwa ake a buɗe shi a inda yake dan a same shi. Da haka Allah subhanahu wata'ala kafin ya ce mu yi istighfari, wanda shine maganar baka, wanda maganar baka ta fi sauƙi akan aikin gabbai, to ko da magana ta fatar baki a musulunci kafin ka yi ta sai ya zama kana da kyakkyawar aƙida, sai ka san Allah ɗaya ne, sai ka kaɗaita shi da bauta. To sannan ne in ka ce astaghfirullah sannan Allah zai karɓa, sannan in kai salati ga annabi Allah zai karɓa, sannan idan ka faɗi gaskiya Allah zai karɓa, sannan idan ka guji dukkanin wani mugun aiki na baki ko na gabbai Allah Maɗaukakin sarki zai baka lada. Amma wallahi matuƙar aƙidar ka ba ta da kyau, Matuƙar a zuciyarka Allah ba ɗaya ba ne, matuƙar a zuciyarka kana jin Allah yana da kishiyoyi, ko da ku annabawa ne, to babu ruwan Allah da kai. Duk wanda ya sanya wa Allah kishiya, wannan kishiyar ko annabi ne, wannan kishiyar ko mala'ika ne, wannan kishiyar ko wani manzo ne, ko wani salihin bawa ne, a wajen Allah sunansa mushriki, sunansa kafiri.